Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a wannan shiri sabo hul da zai ci gaba da zuwa maku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Jamilu Abubakar Isa. Shiri ne da aka raɗa wa suna da Don Tuwon Gobe. Kamar yadda kuka sani, Hausawa sun ce don tuwon gobe ake wanke tukunya. Shirin Don Tuwon Gobe shiri ne da zai baiwa wato gwamnonin jihohi a nan tarayyar Najeriya da ma masu magana da yawansu ko kuma wasu daga cikin masoyansu, masu goyon bayansu, ko kuma ɓangarorin adawa waɗanda ke adawa da gwamnati, haka zalika jama'a daga community ko kuma daga yankuna iri daban-daban ka iya zuwa su tofa albarkacin bakinsu game da yadda ake tafiyar da shugabanci daga jihohinsu domin samun wanzuwar kyakkyawan shugabanci a jihohin nasu da tarayyar Najeriya baki ɗaya. Za mu tattauna a cikin wannan shiri, amma kafin mu shiga gadan-gadan a cikin shirin, a dakace mu. To masu kallon mu, kamar yadda na gabatar a cikin farkon gabatarwa ta, sunana Jamilu Abubakar Isa a cikin shirin Don Tuwon Gobe. Tare da ni ina tare da gagarumin bako da za mu tattauna da shi a wannan shiri na farko, mai suna Umar Faruk Na Ta'ala da ya fito daga jihar Bauchi. Umar, mu ne maka barka da zuwa.
Yawa, barkan ku dai. Ina muku fatan alheri.
To masu kallon mu, za mu shiga gadan-gadan a cikin shirin na Don Tuwon Gobe, inda Hausawa ke cewar akan wanke tukunya. Malam Umar, za mu soma da tambayar ka da farko. A matsayinka na bako na musamman a cikin wannan shiri, kaɗan yi mana takaitacciyar gabatarwa cewa kai wane ne, domin masu kallon mu su san da wa muke tattaunawa, kafin daga bisani tambayoyi muhimmai su shigo waɗanda masu kallon mu za su so su ji daga wurinka.
To, sunana Umar Faruk Na Ta'ala. Na fito ne daga jiha na ta Bauchi, ƙaramar hukumar Misau. Arewacin Bauchi. Ni ne shugaban wata ƙungiya haɗaka ta Mark Foundation. Kuma a taƙaice mun yi gwagwarmayar siyasa wanda har muka tabbatar da gwamnatin Bala Muhammad Kauran Bauchi akan karagar mulki, bisa wasu abubuwa da muka gani wanda yunƙuri ne na ci gaba a al'umma da kuma ci gaban fannuka da dama, abin da ya shafi makarantunmu, lafiya, hanyoyi, ruwan sha da sauransu.
To Malam Umar, masha Allah da wannan gagarumar gabatarwa. Bari mu shiga gadan-gadan a cikin shirin. Umar, ka yi bayani a cikin gabatarwa ka cewa kun goyi bayan Gwamna Bala Muhammad tun daga karan farko har aka zo ga wannan karo na biyu, wanda shine ita tenuwa ta ƙarshe. Kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga jama'ar jihar Bauchi. Kana da wasu hujjoji kila da zaka bayyana mana domin masu kallon mu su tabbatar cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Gashi ana wa'adin mulki na biyu, kuma nan da watanni 4 za a ce saura shekaru 2 a ga cewa gwamna ya tattara ina shi ina shi ya tafi, sai dai abin da Allah ya yi kuma.
Ok, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kamun. Kuma kamar yadda na faɗa, mu dai mu ne wanda muka kawo gwamnatin Bala Muhammad Kauran Bauchi. Saboda matasa su ne ginshiƙin siyasa. A duk inda ake neman siyasa, matasa suna daga ciki. Saboda matasa su ne za su je yawon kamfen, kuma su ne za su tabbatar da gobensu domin ta yi kyau. Duk da dattawan su ma suna kan gaba wajen ba mu gudunmawar shawara da kuma neman wane ne ya kamata ya wakilce mu domin 'ya'yanmu da ƙannenmu da duk sauran 'yan uwanmu domin su amfana da gwamnati. Kamar yadda na faɗa, mu muka yi ƙoƙari a 2019, haka kuma da muka zo 2023 muka yi bisa yadda da kuma yaƙini da muka samu na wannan gwamnati. Gwamnatin Bala Muhammad Kauran Bauchi ta tallafa mana da kuma ba mu goyon baya Bisa farfado da mutuncin matasa.
Ta wacce hanya kenan?
Eh, ta ba mu goyon baya na aiki tare da matasanmu, wanda a taƙaice a cikin gwamnatin Bala Muhammad za ka samu matasa bila adadin wanda suke cikin gwamnati kuma suke ci a cikin gwamnati.
In na fahimce ka, ban tare ka ba, Malam Umar, kamar ku 'yan ƙungiyar ku ta Mark Foundation ne ita gwamnati ta tallafa ma, ko kuma a ƙananan hukumomi 20 duka da jihar Bauchi take da shi? Saboda masu kallo za su so su bambance, shin tunda a nan kana matsayin mai wakilta ko kuma wanda ke jagoranta bayyana manufofin ita wannan gwamnati, shin ku kaɗai ne 'yan ƙungiya aka ko kuma akwai wasu muhimman bayanai da zaka kawo mana cewa lalle lalle ita gwamna, wato gwamna na Bauchi Bala Muhammad, ya taimaka wa matasa, kafin mu je ga magana kiwon lafiya, tsaro da sauransu?
Eh, kamar yadda na faɗa a baya, ni ne shugaban ƙungiyar Mark Foundation, kuma na yi wata ƙungiya na jagorance ta a siyasance wanda ake lakabi da PDP New Generation. Kamar yadda ka faɗa, ba iya ƙungiyar mu Bala Muhammad Kauran Bauchi ya tallafawa ba. Kasancewan ƙungiyoyi da dama, gamayyan ƙungiyoyi na jihar Bauchi na matasa, kama tun daga kan media ta kama matasa da sauransu, duk da ƙungiyar da take zaman kanta da sauransu, duk wanda suka goyi bayan gwamna da ma har wanda ba su goyi bayan gwamna ba, gwamna ya yi ƙoƙarin shi, ya yi empowerment, ya ba da wasu daga cikinmu keke NAPEP, wayansu daga cikinmu keken ɗinki, wayansu daga cikinmu jarin kama sana'a wanda za su je su kama irin ƙananun sana'a wanda za ka dogara da kanka. Tunda ka san yanayin yadda ƙasanmu take yanzu, ya kamata mutum ya dogara da kanshi domin samun abin da zai tsira da mutuncin shi.
Ina magana fannin shi ilimi, akan samu kamar wasu jihohi za su ɗauki nauyin matasa a kai su wasu makarantu na gaba da sakandare, a wato jami'a kenan, a wasu kuma a kai su wurin koyon sana'o'i ma na musamman, wasu a ciki da wajen ƙasa Najeriya. Akwai wannan ɓangaren?
Tabbas, gwamna ya yi ƙoƙari wajen ba da tallafi kamar a abin da ya shafi makaranta, saboda akwai da yawa daga cikin matasa da kuma irin marayu wanda sun gama karatu babu hanyar da za su yi su samu dogaro da kai. Gwamna under foundation ɗin shi,
A ƙarƙashin foundation nashi.
A ƙarƙashin foundation.
Gidauniyar shi.
Gidauniyarsa ya yi ƙoƙari wajen ba da himma a matasa da dama da marasa galihu domin su samu damar da za su ma su samu ilimi ingantacce kamar yadda kowa yake samu. Kuma idan ka duba jihar Bauchi a baya, da muna ɗaya daga cikin jiha wanda muke fama da matsalan karatu, muke fama da matsalan da yara ƙanana da aka same su suna talla, suna abubuwa da dama wanda ba su ma zuwa makaranta, malamanmu da sauransu haka nan. Amma gwamna ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen gyara da kuma saita makarantun jihar Bauchi, wanda kowane yaro akan lallaɓe shi hakan nan domin ya zo makaranta a koyar masa ta yadda hanyar da zai iya shi ma ko ba komai gobensa ta yi kyau.
Sama Umar, in muka dawo ga magana, tun da ka kawo magana ɓangaren ilimi, akwai korafe-korafe da dama da ake samu na taɓarɓarewar makarantun firamare da sakandare, musamman a jihar Bauchi, wanda ba da daɗewa ba ne na aka yi ta yama ɗiɗin irin yadda halin da ilimi yake a jihar Bauchi, amma aka ga gwamna yana kashe maƙudan kuɗaɗe wurin gina wani gida don ƙila a ce gida ne yana da gida na alfahari ko kuma gida na isa, ko kuma dai ƙila yana daga cikin abin da yake so ya cimma burin shi kafin a ce ya bar gwamna yana da gidan da ba wanda yake da irin shi a Bauchi, a daidai lokacin da ake kukan cewa jihar Bauchi na cikin tsananin taɓarɓarewar makarantun firamare da sakandare. A matsayinka na mai goyon baya ko kuma matashi da ke fatan ganin jihar Bauchi ta ci gaba a ɓangaren ilimi, kuma kake mana bayani, wannan korafi ko zarge-zarge da ake yi, waɗanne bayanai za ka kawo ka kare ita wannan gwamnati ta Bala Muhammad?
To, alhamdulillahi, kamar yadda aka faɗa ake cewa gwamna ya yi gida, ya yi kaza, ya haɗa gidan da duk Bauchi babu irin shi. Abu guda ɗaya na sani a wannan rayuwar shi ne, duk abin da za ka yi matukan kana shugaba, to mutane da yawa za su kasance Masu kallon laifinka. Duk abin da kai yau, ko takalmi ka canja ko hula ka canja, za a ce kaga kuɗin al'umma, ba tare da duba na gefen mu me yayi ba, ko kuma na gefen mu shi ma wannan yayi gida ko kuma ya wannan maganan. Kafin gwamna ya ce zai gina gidan shi, ko kuma zai yi gida wanda ya fi Bauchi, ko kuma zai yi gida gaba ɗaya Bauchi State, kamar yadda 'yan adawa ake faɗa na siyasa suke faɗa.
Kana ganin ba a gina gidan ba adawa ce? Ba a gina gidan ba ne?
Gwamna ya gina gida. Gwamna da ya gina gida.
To kenan Kenan yan adawa gaskiya suka faɗa kenan.
A'a, 'yan adawa ba wai sun faɗa. Ka san ko menene, mutum idan zai kawo maka magana, zan faɗa maka tare da son zuciya na. Idan yanzu bana so, yau in bana son mutum, ko kuma akwai siyasa ko bambancin fati tsakaninmu da shi, zan kawo siyasa na in ce a'a, ai wane abin da ya siya, in yau na saya abin naira miliyan 1, to wani zai ce ai na saya abin naira miliyan 10.
Malam Umar, wannan magana fa da kake yi ta magana adawa, wani ɗan adawa fa zai iya zuwa a wannan shiri ya ƙoƙarin tabbatar da cewa abin da ya faɗi gaskiya ne, tunda kai kana ganin zargi.
Gwamna ya gina gida, kuma shi ginin gida kamar ra'ayin ɗan adam ne. Gwamna ya yi gida mai kyau domin yana so ya kasance da shi da 'yan uwansa da kowa nasa a cikin gida ingantacce. Amma kafin nan, idan gwamna ya gina gida, an ce ilimi ya taɓarɓare, makarantun jihar Bauchi an ce sun lalace, wanda mu kuma ba mu ga haka ba.
Gashi kuma an yi hawa an yi gangara, kusan in aka cire watanni 4 da ake fuskanta a cimma watan Mayu, shekara 2 suka rage a mulkin shi Gwamna Bala Muhammad. Ka yi mana bayani a taƙaice yanzu a matsayinka na matashi mai goyon bayan ita wannan gwamnati, mu ɗauki fannin ilimi ka cokan, menene za ka iya faɗi a cikin jimla ɗaya wanda za ka ce gashi takamaimai gwamna ya mai da hankali kuma ya cimma nasara a ɓangaren ilimi, kafin mu je maganar lafiya da tsaro da sauransu?
To, alhamdulillahi, Gwamna Bala Ƙauran Bauchi ya yi ƙoƙari a fannin ilimi, kama da in ka je ka ga yadda aka gyara makarantu, aka sama musu da littattafai.
Kamar wace karamar hukuma da wace karamar hukuma? Akwai ƙananan hukumomi 20 a jihar Bauchi. Kawo muna wanda zaka ce ita wannan karamar hukuma aiki ne na ji da faɗi ka sarika wanda gwamna ya yi shi, wanda za a iya tallatawa ma a ce haka, tunda su 'yan adawa sun ce dai ba a yi ba. Ka ce 'yan adawa ne suka ce ba a yi ba kuma an yi. To ka kawo mana misali, Malam Umar.
Misali zan kawo da ƙaramar hukuma ta, wanda takan kasancewa duk lokacin da na ban nan zan je ƙaramar hukuma na domin daga 'yan uwana, na ga da abokanan arziki da kowa nawa. Na gani a wajen, na shiga ƙauyuka da dama inda ba na tsammani, na ga gwamna ya iya bakin
Kamar ina da ina? Don muna so kamar waɗanda suke waɗannan yankuna su tabbata abin da lalle ka faɗa, eh, mutum na ji an faɗa, eh, lalle an gyara makaranta kaza. Kuma abin da mu muke fata, ina ɗaya daga cikin manufofin wannan shiri na ganin an tabbatar da kyakkyawan shugabanci, musamman daga matakin jihohi.
Eh, alhamdulillah, kaman idan ka shiga ƙaramar hukuma na yankin Harɗawa Local Government, Harɗawa District, sorry, akwai wata makaranta da ake cewa Central, akwai makarantu irin su West, akwai makarantu irin su North da sauransu. In ka shiga cikin Misau, in ka duba da makarantar Fawari Local Government, Fawari, makarantar firamare na Fawari da dai sauransu, wayannan makarantu ni tabbaci ne, kuma kowa da yake kallon mu shi ma tabbaci ne, ya san Ƙaura ya yi ƙoƙari a wannan makarantun, ya bayar da abubuwa da dama. Ba ma iya wannan ba, hukumomi da muke da shi guda 20 a cikin jihar Bauchi, duk wanda
Ƙananan hukumomi, local government kenan?
E, ƙananan hukumomi da muke da shi guda 20 a cikin jihar Bauchi, babu wanda za ka je da ƙauyukansu da birninsu wanda baka je ka samu Ƙaura ya gyara makarantun, ya samar musu da littattafai, kuma an tsaurara a kan malamai domin su koya musu abin da aka ɗauke su su yi.
To amma Malam Umar, me yasa masu ko 'yan ɓangaren adawa suke kukan cewa ba a gyara ba?
Ilimin jihar
Kamar shi gwamna bai da masu watsa abubuwan da yake yi domin duniya ta gani ne ka ayyukan suna a dunkule ne, ko dai ina da ina dai, menene matsalar wadda za a ce har 'yan adawa suna da hujjoji musamman na cewa ilimi ya taɓarɓare, makarantu suna nan ma ba su da rufi a wasu daga cikin yankunan jihar Bauchi, daidai lokacin da ake ganin ana kashe kuɗin jiha ba bisa ka'ida ba, har an bi wasu hanyoyi da su na biyan wata buƙata ta daban?
Abu guda zan sake faɗa kuma zan sake maimaitawa. Ka san ita a rayuwa, duk abin da zaka yi ɗan adam ba ka iya masa.
Kuma kamar yadda na faɗa maka, muddin za a ce muna cikin dimokuraɗiyya, duk abin da zaka shimfiɗa a al'umma ba shi suke kallo ba. Abin da zaka shimfiɗa a al'umma yau, in ka ce al'umma yau na muku makarantu ko na zagaye ku, yau ina ba ku kuɗi, yanzu kama in za mu ce za mu yi misali da waɗansu abubuwa wanda ba sai mun faɗi sunansu ba. Ko me za ka yi al'umma, sai an faɗi gwiɓinka. Shi ɗan adam bai isa ya ce ya yi komai daidai ba. Yau idan Ƙaura yana da matsala guda ɗaya, a tunanina matsalar nan ƙarama ce.
Wace irin matsala?
To, ni dai wanda zan faɗa maka, sai dai wannan kuma personally matsalan shi wanda da shi ko kuma da shi da wani wannan, amma ba wai a tsarin mulkinsa na shugabanci ba. Mulkin shi na shugabanci, yadda da amincinsa shine abin da ya kai shi wannan second tenure. Zaɓe aka yi ingantacce, mun tabbata ni matashi ne.
Baka ganin, ban katse ka ba, ai kusan duk wannan jihohi, jihar Bauchi ma tana ɗaya daga cikin jihohin da har kotu an je an ta Abin nan.
To. In ban katse ka ba, akwai wani ɗan ƙaramin labari da zan baka. A wani ƙauyenmu wanda aka yi, akwai an zo an yi nomination. Da aka zo aka yi nomination, to me ko abi ne ma shi ne ma ya je ya kai ƙara kotu akan abi mishi hakkin shi. Shi ɗan adam, kamar yadda nake faɗa maka, ko menene shi fi wannan haushin zafin faɗuwa da yi
Kana nufin wato shi Sadiq Air Marshal mai ritaya, karar da ya kai yana neman a kwato mishi haƙƙin shi na shine ya ci zaɓe, kawai tsabar san ya samu mulkin ne yasa ya zo, ba tare da wai yana tabbata cewa yana da tabbaci ko hujjojin cewa ya samu nasara ba?
A zahirin gaskiya ban isa in ce Sadiq ko son shugabanci ko kuma wani wannan ba, saboda abu ne na zuciyan shi. Sadiq yau Air Marshal ya kai karan Bala Muhammad Kauran Bauchi. Dalilin da ya sa, saboda yana da yaƙini ya ci zaɓe ko kuma yana da yaƙini ya fi gaskiya a kan shi. To wannan wani abu ne nashi wanda yake a sirrance tsakaninsu, amma mu abin da al'umma muka sani, Ƙauran Bauchi shi ya ci kujeran gwamna, kuma Ƙauran Bauchi ya ci kujeran gwamna ne bisa ƙoƙari da kuma abubuwan alheri da ya a jihar Bauchi suka zaɓe shi.
Masha Allah. Masu kallon mu, idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, kuna tare da wannan tasha mai albarka ta Tozali TV a cikin shirinmu na Don Tuwon Gobe, wanda wannan shiri ne da kan bawa al'umma daga jihohi daban-daban su fito su bayyana ra'ayoyinsu game da sha'anin mulki, musamman daga matakin gwamnoni da ake gabatarwa, ko kuma su gwamnonin da kansu su shigo a cikin wannan shiri, ko kuma masu yada labarai a kansu su fito su bayyana mana irin ayyukan alkhairi da aka gabata a wannan jiha ko kuma a wannan jihar. Haka zalika a bawa 'yan ɓangaren adawa dama su fito su bayyana inda suke ganin an samu kurakurai ko kuma an samu gibi, domin tabbatar da samun gyara a cikin sha'anin mulki da shugabanci. Za mu dawo mu dora daga inda muka tsaya, amma a ɗan dakace mu, za mu je mu ɗan shakata. Idan mun dawo shirin zai dora.
Ina matasan birni da ƙauyukan arewacin Najeriya, albishirinku, ku ce mini goro fari kalkal, domin kuwa gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan rayuwar duniyar matasan arewacin Najeriya.
Kullum kuna bani bani bani, ai sai ya raina ku. Yana da kyau mu tashi mu nemi sana'a.
Yanzu ta kai ta kan matakin da zaki ga ɗalibi a jami'a baya ganin mutuncin malaminsa.
Za ki ga mu kuma na a arewa, mutum zai ga kai, to yaushe zan yi investing akan wanda ban da tabbas akan sa?
Tabbas matasa mu ne ƙashin baya kafuwar kowace irin al'umma, sannan kuma da bazar mu suke taka rawa. Shirin Zauren Matasa yana zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Daga bisani mu maimaita muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na yamma. Shirin Zauren Matasa, zaure na farko na Majalisar Dokokin Ɗinkin Duniyar rayuwar matasan arewacin Najeriya, daga gidan talabijin na Tozali TV.
Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na Don Tuwon Gobe. Hausawa sukan ce akan wanke tukunya. Wannan shiri yana ci gaba da tattauna a daidai wannan lokaci tare da Umar Faruk Na Ta'ala, wani matashi daga jihar Bauchi, wanda shine shugaban ƙungiyar Mark Foundation, inda yake bayyana mana irin ayyukan alkhairi da ya ce Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi ya malala a cikin birnin Bauchi da kuma wasu ƙananan hukumomi 20 da jihar take da su. Malam Umar, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kana kai mana bayani akan magana harkan ci gaban matasa da ɓangaren ilimi. Mu gangara maganar harkan sufuri, wanda kusan a jin daɗin talakawa idan suka yi noma ko za su je garuruwa tafiye-tafiye da sauransu, tituna na daga cikin abubuwan da ake buƙata a kowace jiha. A wannan ɓangaren, wace hubasa Gwamna Bala Muhammad ya yi wanda kai a matsayinka na matashi daga jihar Bauchi ka gamsu da salon mulkin tafiyarsa, ko kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, alhamdulillahi, Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi ƙoƙari, musamman abin da ya shafi ɓangaren sufuri, wanda ake kira a Turanci ake cewa transportation, wanda ina tunanin duk inda kake a ƙasar nan ka san menene ake nufi da Yankari Transport. Ba ma iya wannan ba, bari ne magana a maudu'in da ya kama akan hanya. Yau a jihar Eh, tituna.
Tituna.
Yau a jihar Bauchi in ka shiga, ina tunanin har titin da awakai ne masu ke kwana sai ka samu a jihar Bauchi.
Menene hujjarka? Karfa wani dan Bauchi wanda ke ɓangaren adawa ya ce ka zo kawai ka ce bari tunda ka samu fili kawai ka yaba gwamnati ba tare da hujja kwakwara ba. Ina ne aka malala wannan tituna a jihar Bauchi da ma ba ma masu bi, awakai ne suke zama ko suke hawa kan shi su yi kashi ko kuma wani abu makamancin wannan?
Yanzu idan ka je, mu yi misali da cikin garin Bauchi.
A ina a cikin garin Bauchi?
Kama bypass, abin da ya kama Kofan Gombe, daga nan abin da ya kama bypass, airport, tsohon airport, su sauran tituna, abin da ya kama su State Locus. Yanzu akwai wani titi da nake faɗa maka yanzu, titin State Locus. Zuwan Ƙaura ne aka zo aka ƙarasa titin nan. Mutane da dama an ba su kwangilan wannan hanyar sun cinye. Ba wai ina faɗa ba ne son zuciya na ko ina tare da gwamnati, ina faɗan gaskiyan abin da yake ciki. Abin da ya kama local government ɗina, zan sake faɗa, Misau. Yau idan ka shiga cikin garin Misau, za ka ce kamar ka shiga wani jiha ne a yankin kudu, wanda a kudu ma idan ka zo ba za ka same su da irin wannan
To kuma kana ayyukan alheri ne da Gwamna Bala Muhammad ya malala?
Alhamdulillah, alheri ne, tunda yau in za ka je waje a awa guda, dalilin wannan hanya da aka yi, sabuwar hanya da aka yi, bai fi ka minti 30 ko kuma zuwa minti 40 ka je ba.
Sauran ƙananan hukumomi ba? Dan akwai wasu lokuta za ka ga gwamna a jiha, saboda wata ƙaramar hukuma bai samu yawan ƙuri'u ba, ita wannan jiha an tauye mata ma'aunin ayyuka da sauransu. Babu irin wannan a jihar Bauchi kake so ka gaya mana?
Gaskiya a jiha ta Bauchi musamman, Bala Muhammad bai iya wannan siyasan ba.
Ba mu hujja, ba mu hujja, Malam Umar.
Hujjoji na wanda dan faɗa maka shine, Bala Muhammad Kauran Bauchi, duk wanda ko baka yi shi ba sai ka amfana da abin shi. Dalilin da yasa na faɗa maka, mutum ne ɗan siyasa, kuma mutum ne wanda ya fito daga gidan sarauta, mutum ne wanda kuma ya san ya kamata, mutum ne kuma mai dattaku, mutum ne wanda ya san ya kamata. Ba wai siyasa wai yau ni Umar Faruk in ban yi shi ba yau Kauran Bauchi in ya gani ba zai taimake ni ba, ba haka yake siyasan shi ba. Duk ƙananun hukumomi, akwai ƙananun hukumomi da yawa. Yanzu kama barin maka kamar na Giyaɗe, an musu tituna a Giyaɗe, wanda idan aka zo kamar maganan kuri'a in na zaɓe ne, Giyaɗe bata kawo shi ba. Kamar Misau, local government ɗina,
Sun ba su ba da ƙuri'un da ƙila gwamna ba su ba da adadin ƙuri'un da ƙila sun sama gwamna.
Sun ba shi ƙuri'a. Sun ba shi, amma kuma jam'iyyar adawa ita ta yi nasara a wajen nan. Menene abin da ya sa jam'iyyar adawa ta yi nasara amma bai fasa ayyukan da yake yi ba?
Kama da sarakunansu na gargajiya, sai da aka ba da moto a sarkin gargajiya na Misau.
To ai wannan ka kusan in ce wajibi ne. Me zai hana rashin kawo ƙuri'u da shi basaraken gargajiya a ce ba za a bashi mota ba? Me zai alakanta wannan da wannan?
Ina abin da zai alakanta wannan da abin da kake faɗa, ka san akwai wa'anda akwai a wayansu shugabanninmu wanda yau in kai shugaba ne, yau ina shugaba, in wannan sarkin yankinsa ba su kawo ni ba, to in ya tashi zai ba da kyautansa, sai ya juya baya ya nuna kamar bai san wancan.
Ba su 'yan siyasa wannan yankin za a ki kyautata ma ba basarake?
A'a, ka san shi kamar in aka ce sarki, sarki yana nufin wakilin al'umma. To ta ina za a juya baya? Dole za a fara ne akan sarkinku.
Wato ok, dan su jama'ar su ji ba su ji daɗi ba.
Dan su ji ba su ji daɗi ba, su tabbatar da abin da suka yi ba su yi abin da ya kamata ba.
Ok, to.
Ka fahimce ni? To kamar haka, Ƙauran Bauchi a tunanina, ba wai kuma a tunanina ba, al'umma ta sani, ba wai na zo in je in faɗi alkhairikan Ƙauran Bauchi, wa'insu ma ba za su faɗi ba saboda time.
Anan To yanzu Malam Umar, a taƙaice mun taɓa maganar ilimi, mun taɓa maganar harkar kiwon lafiya da tituna. A nan gaba za mu neme ka ka shigo ka yi mana maganar wasu abubuwa waɗanda kake ganin lalle lalle Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi ya taɓa. Amma a taƙaice ka kawo mana ko da abubuwa 10 ne waɗanda kai kana alfahari da lalle da lalle ka yi farin cikin zaman Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi a matsayin gwamna a cikin shekaru kusan 6 da yake tunkara.
Tabbas ni Umar Faruk na Ta'ala na yi Ƙauran Bauchi, ƙaura na yi shi sosai bilhaƙi. Na kashe kuɗi na wanda ba kowa bane ya bani kuɗi. Da kuɗi Na sa kuɗi na a matsayina na matashi, na sa kuɗi na, na yi kamfen a Ƙauran Bauchi ba tare da kowa ya bani ko sisi ba.
Ka sa kuɗinka matsayinka na matashi? To ka yi ne don ka samu riba ko kuma dai tsananin kishin jiha ne ya sa?
Ba na Ba na yi ba ne don in samu komai, kuma na yi ne tsakanina da Allah, saboda a duk lokacin da ka fito siyasa ko kuma ka ga wanda ya dace, ka yi domin Allah.
Kana ganin shi ƙaura ne ka ga ya fi cancanta tun a wancan lokaci, shi yasa ka ciro kuɗinka na aljihunka har ka kashe domin ya zama gwamna?
Tabbas na yi Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ba don komai ba sai don saboda ina da tabbacin mutumin kirki ne, saboda ya yi tun lokacin da yake minista. Idan ɗan siyasa ya fito, ana duba mi waye shi, ko da ba za ka samu komai ba, kana duba waye shi. Na jagoranci ƙungiya wanda na kashe mata kuɗi da kuɗi na na aljihuna ba tare da ba wai ba na yi da DG ba, ina yi da DG, ina yi da kowa. Allah ji kawai Commissioner Local Government Affairs, akwai lokacin da na Ƙananan hukumomi, Local Government Affairs, ya kira ni, ba zan taɓa manta ba, Allah ji karan shi.
Kwamishina na ƙananan hukumomi. Amin.
Yake cewa in zo in same shi a ofis. Lokacin ina na Abuja, na ce masa ba zan samu daman zuwa ba. Dalilin da ya sa kuwa har muka yi wannan communicating da shi, muka yi wannan magana, mun je wajen Hamza Koshi wanda shine chairman party, duk mun je wajajen su, amma ba na je wajen shi kwamishina, ban je wajen shi ba, ba don ko ba, saboda ina yi ne dan karan kaina su domin al'umma na su samu shugaba na gari.
To yanzu Malam Umar, ka dawo ga tambayar mu. Zayyana mana a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, duba da lokaci na hararen mu, zayyana mana wasu ayyuka kamar guda 10 wanda lalle ɗan jihar Bauchi na ji zai tabbata lalle Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi tabbas ya yi wa'annan ayyukan, ba wai matsayinka na magoyi bayan gwamna ne ka zo ka faɗe su domin ƙara shafa ma gwamnatin sa mai ta yi ƙyalli.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, Ƙauran Bauchi ya yi abubuwa da dama wanda ya kama da ya ba da abin da ya fi min daɗi a zuciyana, wanda na ji daɗin shi, wanda ƙannena, 'yan uwana da dama sun amfana da shi, shine scholarship.
Tallafin ilimi.
Tallafin ilimi da aka bada.
Daga Primary school ne aka ba da shi ko kuma daga secondary ko matakin karatun jami'a?
An ba da tallafin ilimi ne a matakin karatun tertiary institution, wato makarantar gaba.
Na'am, makarantar gaba da secondary.
Eh, a su aka ba da wannan scholarship. Sabili da wannan scholarship zaka samu wani zai biya kuɗin makarantar shi da shi, wani kuma zai biya abincin.
Kuɗi ne aka ɗauka aka ba su muraran ko kuma dai?
Kuɗi ne wanda aka ba su, aka tura musu a asusun bankunansu.
Wanda Ƙauran Bauchi alhamdulillah ya yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya yi bila adadin. Abu na biyu da ya mun daɗi da Ƙauran Bauchi, duk wani makaranta wanda kama a baya za ka samu akwai makarantu a cikin jihar Bauchi wanda in ana ruwan sama yara ba su isa su zo makaranta ba. Dalilin da ya sa kwanon ya ɗaga, ya ɗaye, ya yi duk wannan, kasan irin iska ya zo duk ya lalata makarantu haka da sauransu. Wanda za ka samu wani makarantar in ka shiga ma kujera guda ɗaya wanda irin wanda muke
A lokacin da shi Gwamna Bala Muhammad ya zo kan mulki kake magana, ko wa'adin mulkin sa na biyun nan?
A'a, kafin ya zo kan mulki, wanda an samu za ka zo ka samu babu wannan kujerun. To amma zuwan shi, abin da ya mun daɗi, duk wani makarantu da ka sani a jihar Bauchi yau in akwai ta, ka san shi ɗan adam ajizi ne, in akwai wadda ya san akwai makarantar da babu kujeru, babu wani, ko kuma a ɗaye take, ko kuma wannan ta gwamnatin jihar Bauchi, Ya zo bayan ya zo ya karyata, ya faɗa mana wajen da wannan ni.
Ya zo ya karyata. Ya zo ya faɗa. Yanzu kai a matsayin ka, kai Umar Faruk Na Ta'ala, kana bugun ƙirji da cewa a duk faɗin jihar Bauchi ba wata makarantar firamare ko sakandare da ba ta da kujerun zama kuma take a buɗe, ba ta da rufi.
Ina da tabbacin wannan magana.
Idan ɗan adawa ya zo ko kuma wanda yake ɓangaren gwamnati, wanda yake ɓangaren adawa da gwamnati ya zo ya faɗi hujjoji, za ka sake dawowa nan ka kare kanka kenan?
Tabbas zan kawo kare kaina.
To shikenan, za mu nemi wato ɓangaren adawa su zo su ma su bayyana, saboda yana da wahala fa, Malam Umar, ka ƙara tunani kafin a bar wurin nan. Yana da wahala a ce duk faɗin jihar Bauchi ƙaramar hukuma ƙaramar hukuma 20 a ce ba ƙaramar hukuma.
Ni na faɗa dalilin da yasa na faɗi wannan Kana ji, dalilin da yasa na faɗi wannan maganan shine, yau idan akwai wata makaranta da take cikin jihar Bauchi gaba ɗaya, na sake maimaita.
Ƙaramar hukuma 20.
Eh, shi yasa na ce jihar Bauchi Ƙauyukanta.
Duka. Ba wata ƙaramar hukuma.
In akwai wata makaranta yau wanda za a zo a ce ga ta nan babu kwano ko babu kujerar zama, ɗan adawa ya zo ya faɗe ta, ni kuma ina da tabbacin ba za a yi wata guda ba za a gyara ta. Shi adawa yana
Da farko ka ce babu ita, babu wadda babu wacce babu, kuma yanzu ka ce in akwai ta a zo a faɗa, cikin wata ɗaya za a gyara. Wacce hujja ko kuma wacce matsaya masu kallon mu za su tsaya a kanta?
Abin da yasa na faɗi wannan maganan shine, na faɗi wannan maganan, duk jihar Bauchi ba mu da wata makaranta guda ɗaya wanda muke da tabbacin wai muke cewa wai yau muna da tabbacin wai a ɗaye take ko kuma babu kujeru.
Babu kujerun zama.
Dalilin da yasa na faɗi wannan maganan saboda ina da yaƙini kuma na san ƙoƙarin waye na zaɓa, shi yasa har na faɗi wannan a fannin education.
Bangaren ilimi.
Ɓangaren ilimi, education, wanda na san Ƙaura ya yi bakin ƙoƙarinsa.
To a ɓangaren asibitoci fa, a cikin daƙiƙoƙi kaɗan saboda lokaci ya kawo jiki.
A ɓangaren asibitoci, Ƙauran Bauchi ya yi ƙoƙari, ya yi namijin ƙoƙari wanda duk wani
Ba mu misalin asibiti ko da uku ce a jihar Bauchi.
To misali da zan ba
Wanda mai kallo na ji, in dan asalin jihar Bauchi ne ko mazauni Bauchi ko mai zuwa, san cewa lalle an yi ma wannan asibitocin aiki.
To kamar in ka kama abin da ya shafi General Hospital Katagum, Zaki, Gamawa, Misau, Darazo, ita kanta Bauchi, Alkaleri, Ningi.
Na ji kana ƙoƙarin lissafo duka ƙananan hukumomin ma na jihar. Kana nufin duka wa'annan ƙananan hukumomin da kake zayyanowa, gwamna ya warware masa matsalolinsu na magana asibitoci da sha'anin kiwon lafiya?
Wannan babu abin da bai yi a wannan wadan ɗin ba, wanda an gyara musu wajen, an ba su ma'aikata, an ba su maganuka, duk abin da ake yi a al'umma a wannan asibitocin, ina maka da tabbacin akwai.
To masha Allah, masu kallon mu, musamman a mutanen da suka fito daga jihar Bauchi ko mazauna a wato garin Bauchi da sauran ƙananan hukumomi 20, kun ji abin da Umar Faruk Na Ta'ala, shugaban ƙungiyar Mark Foundation, ya ce. Musamman ya faɗi cewa babu wata ƙaramar hukuma a cikin ƙananan hukumomin jihar Bauchi su 20 da take da matsalar kujerun zama na makarantun firamare da sakandare. Haka babu wata makaranta ta firamare ko sakandare da take da matsalar ta kware ba ruwa kila suna zama ko kuma ake zaune. Ɗan adawa kun ji, ko kuma waɗanda suke sauran al'umma daga community, daga wasu ɓangarori daban-daban, damar ku ce ku shigo a cikin wannan shiri na Don Tuwon Gobe.
Ko ku bayyana mana lalle abinda Umar Faruk ya faɗa haka ne, ko kuma ku kalubalanci wannan magana, ƙofa a buɗe take. Yanzu kam a madadin hukumar gidan talabijin ta Tozali da ni Jamilu Abubakar Isa da na jagoranci wannan shirin na Don Tuwon Gobe, nake cewa sai wani mako idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, ko kuma za ku gan mu mun kawo maka wani sabon shirin. Umar Faruk na ta'ala, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da ka ba wannan kafa ta talabijin ta Tozali muka tattauna da kai. Da fatan in mun sake buƙatar ka, ka zo ka ƙara bayyana mana, ko kuma wani in ya shigo ya kare kanshi, ko kuma ya bayyana wasu abubuwa da ake buƙatar ka dawo, za ka sake dawowa.
Insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuka kasance tare da mu. Masalan mu haɗu wani makon.